A cikin ita wannan mahaifar, wannan ayarin da ya yi sai ya ƙaddara duk jikin mutum ayoyin Allah ne. Duk abin da ka sani a jikin ɗan adam ayar Allah ce. To ga wata babbar ayar Allah za mu shiga cikin karatunta, ɗayan ayoyin Ubangiji. Ta ya za mu gane? Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cikin Suratu Fussilat inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sanurihim ayatina fil afaqi, da suwa? Yahudu da Nasara da waɗanda suke jayayya a abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin littafinsa. Sai ce to da sannu za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a sasannin sammai, a sasannin sammai. Sai ya ce wa fi anfusihim, wallahi hadda jikunansu. In suna tunanin sun shiga binciken sararin samaniya, sun shiga binciken abin da ya shafi ƙarƙashin ƙasa, sun shiga manyan tafkuna suna bincike, to Allah ya ce su dawo ma jikinsu, wannan da abin ayar Allah ce. To jikinsu fa, jikinsu ma ayoyin Allah ne, su dawo jikin nan nasu man su bincike. Wa fil ardi ayatin lil muqinin wa fi anfusihim afala tubsirun. Ayoyin a ƙasa, shimfiɗar ƙasa da abin da ta kunsa, ayoyin Allah ne na ban mamakai ga masu sakankancewa da sanin Allah shi ya cancanta abautawa. Sai ce wa fi anfusikum aya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Jikunan ku aya ne, shin jikinku ba za ku bincika ku duba ba? To idan ka ce uterus, gwam o uterus, mahaifa, akwai abin da ake kira duk mai alƙalami to ta fara riƙe abin rubutunta. Ai shiru kawai, rubutun nake so a yi, masu ɗauka su ɗauka, kuma a saurari abin da za ya ce da sannu za mu nuna musu ayoyinmu. Suna ganin babu shi musuluncin nan namu babu wani abu na kimiyya a cikinsa ko? To wallahi kimiyya tana cikinsa. Akwai littafi mai suna The Unchallengeable Miracle of the Quran. Abubuwan mamakan da ba za su taɓu ba, in ma ka taɓa yanzu ka fito da su. To Ƙur'ani tuni ya magana su tun kafin a haifi uwan mai sabulu aka ce balbela take da faranta. Ƙur'ani tuni ya fito da abun. A koma kimiyyar littafin Allah a san jikin ɗan adam. Na faɗi wannan. Allah ya ce zai nuna musu ayoyi a sama da ƙasa, kuma a jikinsu ma zai nuna musu. To yana daga cikin manyan ayoyin Ubangiji
a cikin jikin ɗan adam, musamman ga iyaye mata, samuwar halittar
gangar jikin mahaifa. Gangar jikin mahaifa ayar Allah ce. A jikin mahaifar akwai wani rufin gaban mahaifa, wani rufi a gabanta, ina nufin goshinta, akwai kuma rufi a bayanta. Laraba suka ce jismun rahim ƙubwatul amami wa ƙubwatul tali. Bature ya ce body of uterus, anterior fornix and posterior fornix. Gaban mahaifa, bayan mahaifa, jakar mahaifa. Jismun rahim ƙubwatul amami huwa ƙubwatul tali. Mu sani cewa wannan halitta ta mahaifa tare da waɗannan muhimman gaɓoɓi da ke jikinta suna kamuwa da waɗansu miyagun ƙwayoyin cututtuka da ake kiransu da yaren Larabci iltihabu jismun rahim. Iltihabu jismun rahim. Bature sai ce Uteritis, uteritis.